To fa, ga abubuwa masu muhimmancin da ke faruwa a Najeriya da ya kamata kowa ya sani. Bayan fara da na farko, fara tsakanin NNPC da Dangote ya canza sabon salo. Domin a halin yanzu fa sun ce ba za su ƙara siyan masa da man fetur da naira ba fa, sai dai ya siya da dala. Wanda hakan na nufin fa dala na shirin tashi, sako da dala take yi fa yanzu za ta ƙara tashi sama. Kuma idan dala tashi, komai zai ƙara tsada a Najeriya. Ran 'yan Najeriya da yawa ya ɓaci da jin wannan labarin, domin suna ganin da cewa kamar ana so a mai da ƙasar Najeriya baya ne. Kuma mutane da yawa suna ganin da cewa fa wannan abin da NNPC take ba don cin gaban Najeriya suke ba, don son zuciya ne da kuma siyasa. Domin tunda Dangote fara karya farashin man fetur fa, masu tace mai a Melta fa da abokan su suka fara jin haushi domin suna kantsa asara. Shin me ra'ayinku akan wannan batu? Sai kuma na biyu, 'yan majalisar wakilai na Najeriya, ko in ce hukumar gwamnatin Najeriya fa na shirin rufe website ɗin da ke tallata fina-finan batsa a Najeriya. Ma'ana duk wani website da ke tallata fina-finan batsa ko fina-finan da ake yin wancan abin da wancan abin dai, to za a rufe shi a Najeriya kwata-kwata. Kuma har yanzu kansu masu fina-finan wancan abin ɗin fa suna cewa su ma ba za su rufe ba. Waye ƙarfin hali suna cewa a rufe, su kuma suna cewa ba za a rufe ba. Mahukuntan da ke so a rufe fa sun ce fa ƙasar Najeriya ƙasar ta addini da tarbiyya da ladabi da biyayya. Su kuma fina-finan wancan abin fa suna ɓata hankalin mutane, suna affecting kwakwalwar mutane ma, kamar da psychologist da kuma sociologist suka faɗa. Sai na gaba, wasu 'yan jam'iyyar APC fa sun umarci gwamnan jihar Rivers, wato Fubara, da ya sauko a tsige shi. Kai, abin ya kai matsayin da yau a 'yan majalisar jihar sa fa a jihar sa yau din aka hana shi presenting din budget. Kamar gani ya je shi aka kulle gate aka mai da shi baya. Ba ya samu abu ba ne, ya rubuta sare a paragraph ɗin nan cewa fa zai je ranar 12 ga wata ya presenting din budget. Sai na gaba, labarin da ya rikita mata, ko in ce feminist ɗin Afirka fa, shine shugaban ƙasar Tanzania fa ta ce a matsayinta na shugaban ƙasar Tanzania har yanzu bata daina dafa wa mijinta abinci ba kuma ta wanke masa kaya. Ce tana dafa masa abinci irin wanda yake so, ta kawo masa ya ci ya ci ya ci ya ci ya hani'an. To inda har matan shugaban ƙasa tana yin wannan hidima, da ke me ya hana ki? Baka ta gaskiya da labarin girkin nan ya ban dariya sosai, saboda a matsayinta na matar shugaban ƙasa, na farko dai kakka da kuma ta first lady. First ladies ma har office ne da ita, bacin da tana da bodyguards masu tsare ta, ba ta rasa masu aiki ba, amma ta fito ta ce fa har yanzu da take a matsayinta na shugaban ƙasar Najeriya, ma first lady ba, ana rage mata matsayi ma, sorry, a matsayinta na shugaban ƙasa baki ɗaya, mijin ma a dokar ƙasa fa yana bin bayanta. Ta fito ta ce fa har yanzu fa tana yin wanke-wanke. Tana masa wanki, yes, tana wanki, tana aikin gida, tana yin girki, ta dafa masa abinci ya ci. Wannan ke tabbatar muku da cewa ba wai fa ba ta iya bayarwa a masa ba ne ba, ba kuma babu wanda zai iya masa ba ne ba. Kawai saboda tana ƙaunarsa da soyayya ina kuma tana yi ne dan lada. Sai kuma labarin abin da ke faruwa da kamfanin Dangote da NNPC. Magana ta gaskiya, abin nan daman tun farko za ku san da ku kula da cewa akwai siyasa a cikin shi. Saboda idan ba ku manta ba, Dangote sai da ya nemi tun farkon abin Dangote ya nemi approval zai gina refinery, sai da gama refinery aka ƙi a bashi license, sai daga baya mutane suka dinga magana aka bashi license. Da aka bashi license din ma aka ƙi a fara siyan masa da man, aka ƙi a fara siyan masa, sai da aka ja lokaci mutane suka fara magana tukunna aka fa har sai da yake siyowa a America sannan fa aka fara siyan masa. Duk wannan taɓargazar da gefe sai aka fara siyan masa da a naira fa ana bashi, ba fa gaba ɗaya ake bashi ba, hakan ma kaɗan ake bashi. Duk da haka har yanzu a Najeriya ana fitar da mu da muke da katuwar refinery ɗin nan fa ana fitar da man ƙasar waje a je a tato shi fa. Duk da haka yadda ana bashi kaɗan yana tacewa iya siyo da 'yan Najeriya. Satin da ya gabata 'yan nufi su ce a dinga fito a daina duk wanda ya fito yake cewa fa man kamfanin Dangote ya fi nasu inganci fa za a baka shi a kotu, suka faɗi wannan magana. Daga baya Dangote ya rage farashin man fetur ɗin shi, to kwatsam kuma sai ji sun ce sun daina siyan masa da a naira. Wasu na ganin cewa babban azancin hakan na cewa an daina siyan masa a naira fa abu ɗaya ne, ba babu na biyun shi. Saboda sun ga da cewa in ya saya da naira yana rage wa 'yan talakawan Najeriya suna siya da arha, su kuma sai su yi amfani da damar su siyarwa da arha. Amma in dai aka sayar masa da dala fa ba dama da zai rage wa 'yan Najeriya kuɗin. Wal shi ma dai akwai ra'ayikan mutane da yawa, shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. Shi a cikin labarin da na kawo ne ya burge ku? Mu haɗe a comment section.